حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم يتقربون إليه فيها بأنواع الطاعات ويتطهرون بها من أدران السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وما له من الأسماء والصفات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أول مسارع إلى الخيرات، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم بعث الله الأموات. أما بعد، فيا معشر المسلمين الكرام، اتقوا الله جل جلاله واشكروا نعمة الله تبارك وتعالى عليكم، حيث هيأ لكم مواسم الخيرات وشرع لكم من أنواع الطاعات ما يرفع به درجاتكم ويكفر خطاياكم. ومن ذلك هذه الأيام المباركة التي أنتم فيها، ألا وهي أيام التشريق المباركة، وهي أيام منى. عباد الله، وذكر الله تبارك وتعالى في هذه الأيام من أفضل العبادات وأجلها، بل عده معاذ بن جبل رضي الله عنه أفضل عبادة على الإطلاق، إذ قال: ما عمل آدمي عملا أنجى له من عذاب الله تعالى من ذكر الله عز وجل. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا، إلا أن يضرب بسيفه حتى ينقطع، لأن الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: ولذكر الله أكبر. وذكر الله تعالى في حياة القلوب وطمأنينتها وسكينتها، يقول عز وجل: ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
فاعلموا إخوان المسلمين، فمن يذكر الله تبارك وتعالى في كل أحيانه ولا سيما في هذه الأيام المباركة حانت عليه دنياه، ويسر الله له الأمور، ويرزقه من حيث لا يحتسب. ثم يسر الله سبحانه وتعالى أخراه، لأنه يذكر أن الله تعالى هو خالقه ورازقه وهو المعبود وحده لا شريك له، وإليه يرجع الأمر كله، ويعلم أن ما عند الله خير وأبقى. ومن ذلك يقول ابن تيمية رحمه الله: إن في الدنيا جنة، من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. جعلني الله وإياكم من الذاكرين الله كثيرا، ويتقبل مني ومنكم، إنه تعالى قريب مجيب. وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda yake sanya wa bayinsa wasu lokuta ko wasu zamani da za su yi ibada da za su ƙara samun kusatuwa a gare shi, yake tsarkake su daga dauɗa ta zunubai da waɗannan zamuna. Na gode masa subhanahu wa ta'ala ga ni'imominsa wanda suke jere daga wannan sai wannan akan girma kowane lokaci. Na shaida babu abin bauta da haƙƙin ya cancanta a bauta sai Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da cancantarsa ga bauta da sunayensa da sifofinsa. Ina shaida lallai Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, ɗan na farko wajen saurin aikata kowane irin aikin alkhairi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alalansa da sahabbansa da duk wanda suka tafi a gobe irin nasa, suka yi riko da sunnarsa har izuwa ranar da Allah zai tayar da matattu. Bayan Allah, yau 12 kenan ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, 30 ga watan 6, 2023. Malamai sun ce duk lokacin da musulmi ya samu ya aikata aikin alkhairi, to wannan shine lokaci mai alkhairi a tare da shi. Duk lokacin da musulmi ya saba wa Allah, wannan shine lokaci mai sharri a tare da shi. To a lokacin da ka aikata aikin alkhairi wanda ya zamo shine alkhairi a gare ka, to ko ba kamar wani lokaci da Allah ya ware ice kai aikin alkhairi na musamman a cikinsa. Bayan ƙare wata Ramadan, sai Allah ya biyo mana da watannin aikin hajji. Kan watannin aikin hajji su zo, sai Allah ya kawo mana goman farkon wannan watan. Goman farkon wannan watan suka cika shekaran jiya, sai Allah ya kawo mana wasu goma guda uku, ai kwana uku, wanda za su ƙare daga gobe rana ta faɗi. Za mu yi faɗakarwar mu ne akan waɗannan kwanaki uku da ake ce da su ayyamu tashrik, kwanaki, kwanuka masu haske ko kuma kwanuka yanyane, in ji malaman zaure. A ɗan awanni suka rage wannan lokaci ya wuce, suna da albarka. Sai muka ga bari mu faɗakar da junanmu a ɗan abin da ya rage mana, domin ko minti ɗaya ya rage maka ka samu kai aikin alkhairi, in ka dace sai Allah ya gafarta maka a cikinsu. Yasa muka bari mu faɗakar a wannan kwanaki uku a ɗan abin da ya rage. Ya ce ba haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku gode wa ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, ta yadda yake tattala muku ko yake tanada musu wasu lokuta masu albarka, masu alkhairi, ya kuma shar'anta muku irin wasu ibadu da za ku yi a cikinsa, don abin da zai ɗaga darajar ku da mutuncinku a duniya da lahira, kuma don abubuwa su samu, don abin da zai kankare ya yafe muku zunubanku. Daga cikin wannan lokaci da Allah yake ware mana na musamman, akwai kwanukan yanzu da muke ciki wanda ake ce da su ayyamu tashrik, shine ake ce da su ayyamu Mina. Mutanen masu aikin hajji wanda ba za su yi ta'akiri ba, yanzu haka suna can a Mina. Wanda za su yi ta'ajili ne, yau za su bar Mina. Bayan Allah, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala a wannan kwanaki shine mafificin ibada, shine mafi ɗaukaka ibada. Kai ba ma wannan ba, babban sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Mu'az bin Jabal ya ƙirga wannan kwanaki, ko ya ƙirga zikirin Allah Da cewa ita ce ibada da tafi kowace irin ibada gaba ɗayansu. Ya ce ba wani ɗan adam da zai wani aiki da ifi tserar da shi kange shi daga azabar Allah ta duniya da lahira kamar zikirin Allah. Ɗaliban da yake gaya suka ce, ya Mu'az, har wani jihadi? Yace har mai jihadi, sai dai in ya tafi yaƙin ya ta sara, ya ta sara har sai da takwabinsa ya tsinke a gurin, to wataƙila shi ne zai fi wani zikirin Allah wannan kwanuka uku da muke magana. Ya ce ba ku ji abin da Allah ya ce wala zikirullahi akbar a cikin Alƙur'ani ba? Zikirin Allah shi ya fi. Bayan an ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai Allah ya ce duk da haka wala zikirullahi akbar, zikirin Allah ya fi. Zikirin Allah shine abin da yake raya zuciya. Zikirin Allah shine abin da yake nutsar da zuciya. Zikirin Allah shine abin da yake ba da kwanciyar hankali. Dubi faɗin Allah a cikin Alƙur'ani, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Duk musulmi ya tsaya ya ji zikirin Allah, da shi fa zukata take samun kwanciyar hankali, ta samu nutsuwa. Sun ce kuma nutsuwar zuciya ita ce nutsuwa, ba nutsuwar gangan jiki ba. Da nutsuwar gangan jiki ce, da yanzu 'yan zamani yau yadda ake cin ado a ci mai kyau, da yanzu muna nutse. Nutsuwar zuciya ita ce nutsuwa. Shi sa ma Allah ya ce ala bi zikirillah tadma'innul qulub. In dai nutsuwar zuciya ce mai shine ma'anar nutsuwa, to da zikirin Allah ake yi. Ku sani bayan Allah, ɗan uwana musulmi, duk wanda yake ambatan Allah da kanta za ta taso ta zo masa tana kaskantacciya a wulakance, za ta zo ta yi sallama da shi ta ce gata. Wallahi haka haka yake. Kuma Allah zai sauke masa lamuransa, kuma Allah zai azurta shi ta inda bai taɓa tsammana, bai taɓa zata ba. Sannan kuma uwa uba Allah zai sauke masa lahira. Saboda me? Saboda duk mai zikirin Allah yake tuna Allah ne mahaliccinsa, Allah ne mai azurta shi, Allah ne kaɗai yake bauta, Allah ne kaɗai macancancin bauta. Kowane al'amari ga hannun Allah yake, gurinsa zai koma. Ya san cewar abin da yake gurin Allah shi ya fi alkhairi, shi ya fi wanzuwa. To kaga wannan shine wanda zai samu sauƙin rayuwar duniya, duniya za ta zo masa, shine kuma wanda zai samu sauƙin lahira, uwa uba gidan kunci. Ai akan wannan ne babban malami al'allama Ibn Taymiyya yake cewa inna fi duniya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannatal akhirah. A duniya ma akwai aljanna. Duk wani bai imani da Allah yana zikiri ba, yana ibadarsa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to bai shiga aljannar duniya ba. Wanda kuma duk bai shiga aljannar duniya ba zai shiga ta lahira ba. Ice a duniya ma akwai aljanna, wannan ya shiga aljannar duniya zai shiga ta lahira. Aljannar duniya ita ce ka kaɗai ta Allah, ka yi ta zikiri, ka yi ƙoƙari ka ci halal, ka yi ibada ka irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ka shiga aljannar lahira. Ka shiga aljannar duniya, to za ka shiga aljannar lahira. Taron al'ummar musulmi, ayyamu tashrik, waɗannan kwanuka da muke magana, kwanuka ne da ake zikirin Allah, a gode wa Allah a ciki. Ko da yake abin da yake wajibi akan musulmi ya riƙa zikirin Allah kowane lokaci, a kowane zamani, amma abun yana ƙarfafuwa a wanda muke magana a kai ɗan abin da ya rage mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi ya ce kwanukan nan guda uku da muke magana, wanda 'yan awanni suka rage mana zuwa gobe rana ta faɗi kwanukan sun huce. Yace kwanuka ne na a ci a sha wa zikirullahi, ai zikirin Allah. A ci a sha a sa ai zikirin Allah. A saboda ma da girman kwanukan aka haramta hatta azumi a cikinsa. Kamar yadda ya zo hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi, duk wanda yake azumi a waɗannan kwanuka ya karya shi, domin wannan kwanuka ko wannan yinai guda uku ci ake a sha a cikinsu, ba a azumi. Ya tabbata a Sahih Bukhari a hadisin Aisha da Ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda, suka ce ba a yi sauƙi ko rangwame a yi azumi waɗannan kwanuka ba, sai dai wanda bai samu hadaya ba, ma'ana sai mai aikin haji tamattu'i ko kirani a can aikin haji sai bai sami hadaya ba, to shine ba shi da kuɗin da zai hadaya ko ba shi da yadda zai yi hadaya, to shine zai azumi, zai fara azuminsa da aka ce yi a madadin hadayarsa a wannan kwanakin. Amma in dai ba haka ba, ko a can kacen ka samu hadaya, kar kai azumin wannan wata, balle kana nan ba azumi a waɗannan kwanukan, ba wata ba, waɗannan kwanuka uku. Waɗannan kwanuka kuma bayan Allah su ake ce da su al-ayyamul ma'dudat, wanda Allah da kansa ya faɗe su cikin Alƙur'ani, ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah a wasu kwanuka 'yan ƙididdigaggu. Malamai suka ce ƙididdigaggun kwanuka ayyamu tashriqi ne wannan kwanuka uku da muke magana. Wannan aya A lokaci guda tana magana da waɗanda suke Mina a halin yanzu, wanda suka rage za su yi ta'akiri sai kwana 3 za su yi a Mina, suna nan yanzu suna zikiri a can. Tana magana da munan da mu je aikin hajji ba, duk muna zikiri, su suna zikiri a can, mu ma muna yi ana. Haka malamai suka ce, ba tana magana ne iya a masu aikin hajji ba, har mu nan. Shi sama wani malami ce mafi yawan mafi darajar kwanaki waɗannan kwanuka. Sai kawo wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna a'zamul ayyam inda Allah yawmun nahar thumma yawmul qar. Yini da ifi kowane yini daraja da girma a gurin Allah shine ranar lahiya, summa yawmul qar, sannan ranar qar. Yawmul qar shine ranar wannan kwanuka na Mina. Lokacin su suna mahajjata suna can Mina, mu muna nan muna zikiri. Kuma kamar yadda kuka sani bayan Allah, wannan kwanuka su ne ƙarshen yini, wani lokaci da aka ware mai falala. Kusan duk yanzu lokacin da Allah ya ware na musamman mai falala mai albarka zai ƙare. Daga gobe zai ƙare. Na musamman fa daga gobe zai ƙare. Alhazai a gobe suke kammala aikin hajjinsu kwata-kwata. Mu kuma gobe ake kammala ibada da aka sa mana a nan ta yanka lahiya. Ita ma gobe daga ranar yanka lahiya, daga ranar rana gobe ta faɗi, shikenan ibada yanka lahiya ta ƙare, kuma sai Allah ya kai mu baɗi. To duk su za su kammala aikin hajji, mu za mu kammala ibada ta lahiya. To shi isa ake so a cika wannan lokaci mai albarka da zikirin Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda haka abun yake sunnar Allah tabaraka wata'ala. A wasu ibadu za mu ga duk sana kammala wasu ibadu sai Allah ya ce a yi zikiri, a biyo su da zikiri. Misali, Allah ya ce fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah ya ce kun gama sallah ta farilla, kowace sallar farilla ku yi zikiri. Ana cewa assalamu alaikum, astaghfirullah, astaghfirullah, zikiri har zuwa abin da ake cewa jan casbi. Kaga zikiri ne. Ba an kammala sallah sai Allah ya ce ai zikiri. A juma'a wannan in an gama Allah ya ce fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, sai ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In kun gama sallar juma'a kowa ya tafi, to amma ku ambaci Allah da yawa, ku zikiri. A aikin haji in an kammala aikin haji Allah sai ya ce fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka zikrikum aba'akum. In kun kammala aikin hajjin ku to ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayenku a dacen zaman jahiliya, ku ambaci Allah. Kun ga su ma masu aikin hajji sai aka ce in sun kammala su biyo da zikiri. Saboda haka ku fahimta da kyau, shi sa yanzu da muka kammala, za a kammala aiki wannan kwanuka sai aka ce a kammala su da yin zikiri. Kuma sannan ku sani yan uwana musulmi, babban malami Ibn al-Qayyim yayi wata nasiha, yace zikirin da yafi kowane falala, yafi kowane amfanarwa, ba ana karɓuwa a gurin Allah, wanda ya cika sharuɗa uku. Farko, ka zamo lokacin da bakinka yake yi zuciyarka ta san me take, baki na yi zuciya tana halarce ta san me take. Na biyu, zikirin irin na annabi ne, annabi ne ce a koyar da wannan zikirin, ba ƙirƙirar wani ba. Na uku, ka san ma'anar abin da kake faɗa. To wannan zikirin da ya haɗa sharuɗa uku su ne fi karɓuwa, su ne fi falala a gurin Allah. Kar ka za zikiri baka kana subhanallah baka san ma'anar subhanallah ba, walhamdulillah baka san ma'anar walhamdulillah ba, Allahu akbar baka san ma'anar Allahu akbar ba, ka san ma'anar su. Kuma lokacin da kake faɗa zuciyarka ta san me take yi, sannan kuma irin na annabi ne dama. Yana da cikin zikirin da aka karfafe su musamman a waɗannan kwanuka masu albarka, wannan kabarbari da ake magana na bayan sallar farilla, wanda aka fara su tun daga sallar asubar rana Arfa, wacce za ta ƙare da asar ɗin goben Allah subhanahu wataala ya kai mu. Sai kuma kabarbarin da aka karfafe su suma a wannan lokacin, wannan kabarbarin da ake yin su na ko da wani lokaci, duk ina zaka to masallaci, zaka kasuwa, zaka gona, zaka ofis, kana kan mota, duk dai ai tai ko ina da ina in ban da aka ce ba a zikiri. To duka suna cin zikiri na ayyamu tashrik. Kai ba ma wannan ba, har ta kai wasu malaman zikirin nan na bayan sallah suna ganin in baka yi ba za ka iya rama su. Ko da misali ka mance ka fita daga masallaci, kai suka ce ko alwalarka ta karye ka tuna sai ka yi wannan zikirin, saboda ƙarfin zikirin da suke gani, ƙarfin ladan zikirin da sunnancin da suke gani yana da ƙarfi a cikin yin zikirin. Suka ce in ka ga baka yi shi ba sai dai in tsakaninka da yin sallah farillar abin yayi tsawo, Mai tsawon gaske. To shine sai a ce kuma kai asarar wannan ladan. Sai dai fatan Allah kai mu baɗi. Ku sani bayan Allah, waɗannan kwanuka masu albarka, wannan hikima Allah imana aka haɗa mana ni'ima biyu, ni'imar zahiri da baɗi. Ni'imar zahiri za a ci, za a sha, za a yi ado a wannan kwanuka. Sai aka haɗa mana kuma da zikiri na baɗi na zuciya, shi kuma aka ce mu ambaci Allah. Ambatan Allah da kabarbari da gode masa, zikirin zuciya. Ci da aka ce a ci a sha a waɗannan kwanuka, a yi nishaɗi da bai huce shari'a, haddin shari'a ba, a sa da bai huce haddin shari'a ba, shi kuma ado ni'ima ce ta zahiri. Sai Allah ya ce duk haɗa mana baki ɗaya wannan lokacin a yi mana. Na haka duk wannan ya yi amfani da wannan ni'ima wajen saɓawa Allah, ya zama butulin Allah, ya yi wa Allah butulci. Allah ya masa ni'ima ya juyar da ita baya so, ya juyar da ita ya mai wa Allah da mummunan raddi. Da haka ka shaidunku, ku kiyaye mai da waɗannan kwanuka masu albarka. Suka ce ku kiyaye mai da duk kwanukan rayuwarku wajen gafala daga zikirin Allah ko bin Allah. Amma musamman waɗannan kwanuka uku da ake magana, ko kuma 'yan awanni da suka rige mana a wannan kwanuka, mu kiyaye gafala a cikinsu. Suka ce mu kiyayi shagala da wasa da bijirewa Allah subhanahu wataala a kowane baki ɗayan rayuwarmu, kowane lokacinmu. Amma musamman waɗannan kwanuka da ake magana, ko musamman ɗan abin da ya rige mana wannan awoyi. In kuna haka, in mutum ya haka, to ya shiga halin cikin waɗanda suke taɓaɓɓu, ma'ana marasa rabo a duniya ko lahira. Allah ya kiyaye mu. Suka ce ibada irin wannan mai lokaci daga bana sai baɗi, irin wannan lokaci mai tsada da Allah ke ware yau bayansa musulmi dai ƙara hankaɗa musu rahamarsa da gafararsa da arzikinsa da kwanciyar hankalinsa, an faɗa wa al'ummar musulmi shi, ba a wasa da ita. Suka ce dalili, baka sani ba ko ba za ka gana baɗin ba. Duk abin da aka ce ɗaya ne daga bana sai baɗi, in ya zo ka kai wasa da shi, inda yana alkhairi ne, don baka sani ba ko ba za ka kai baɗin ba. Baɗin ta iya zuwa ma kana da rai, baka da lafiya, harshen zai iya zikirin, balle kuma ba lalle ka zo kana da ran ba. Saboda haka suka ce ba a wasa da wannan falala. In ka ji Allah ya ware wani lokaci, ko wani lokaci kai amfani da shi, amma ba kamar wanda ka ji Allah ya ware. Kuma suka ce ga wata aya, Allah ce fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun. Ku yi zikiri na, ku ambace ni, zikiri na kenan, ni ma zan ambace ku, iji Allah. Haka yace, washkuruni, ku gode min, ku gode min, ku yadda ni nake muku ni'ima, sannan ku kaɗaita ni abauta, ku amfani da ni'imar da na ba ku ta lafiya ko ta ilimi ko ta kaza wajen bin Allah. Yace Allah ce ka ku yi mutulci. Malamai Allah ji kansu suka ce wallahi a ce ba komai a zikirin Allah, ba komai a zikirin Allah na alheri sai wannan da ice zai ambace mu, ice ya ishe zikiri kaɗai fifikon, ya ishi zikiri falala da fifikon duk saurin ibada. Cayi fa zai ambace ku, fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku. Suka ce wallahi in ba komai a zikiri sai ce wanda Allah zai ambace ku ya ishe mu. Allah mun mafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu ci masu zikirin Allah a koda wani lokaci, masu ƙarasa wannan lokaci namu ne 'yan awanni da suka rage mana da zikirin da ake neman mu da mi rahmatu subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka ka maimaita mana wannan lokaci. Farko dai Allah ka karɓa mana, ka taimake mu, ka karɓa mana dan rahamarka, ka taimake mu, ka gafarta mana, ka tausaya mana Allah, ka karɓa mana ɗan abin da muka yi. Allah muna roƙonka kuma da rahamar ka taimake mu, ka ƙara mana wani alkhairi na sake raya mu cikin halin biyayya gare ka da manzanka fiye da yadda muke ciki ma yanzu. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Masu lafiya Allah ka ba su lafiya, marasa lafiya Allah ka inganta masu lafiya, Allah ka ƙara musu lafiya jin daɗin biyayya gare ka. Marasa lafiya gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya. Mamatan mu Allah ka ji kansu, mu kuma Allah ka ba mu cika da imani, ka inganta rayuwar mu. Allah ka sa barin mu da kai a wannan rayuwar kan mu mutu, Allah sa shine alkhairi gare mu. Ran da ka zo ka so mutuwar mu, Allah ya sa in mutuwa ce tafiye mana alkhairi. Birahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Ibadallah, sallu wa sallimu ala fadl khalqillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.